Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Maskal Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da ke tattaro wasu daga cikin tambayoyin da kuke turo a kafafe daban-daban, sawawan a saƙon katakwana ko kuma saƙonninku da kuke turo mana ta layinmu na WhatsApp, da kuma miƙa su wajen masana domin su ba ku shawarwari ya zamanto mafita. Muna yin hakan ne gudun kada a je a yi shawara da masu son zuciya ko kuma a ɗauki shawara wajen waɗanda ba su cancanti su ba da shawara ba, kamar yadda yake yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Shirin Ku Bani Shawara ne ya sake gayyato muku malaminmu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail. Dakta, muna maka lale marhabin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, insha Allah kafin mu buɗe layi za mu fara da koda tambaya ɗaya ce cikin tambayoyin da kuka rubuto mana. Dakta, akwai saƙonni da dama, amma za mu fara da saƙon wannan baiwar Allah daga jihar Sokoto.
Na'am.
Dakta, take cewa ta yi aure, ta yi zaman lafiya da mijinta, sai Allah ya yi masa rasuwa.
Allah akbar.
Bayan nan ta ɗauki dogon lokaci babu wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ta da aure.
Na'am.
Hakan har ya sa kamar mahaifinta yana nuna rashin jin daɗinsa. Hasali ma ana tuhumar cewa wasu na fitowa neman aurenta, ita kuma tana ƙi ko tana koransu.
Na'am.
Ana haka malam, sai wani daga cikin danginsu ya fito neman aurenta. Magana ta je wajen manya, har magana ta yi nisa, sai matar shi ta yi rantsuwan cewa idan ta haihu da jini ba a isa a yi wannan auren ba.
Na'am.
Sai ke cewa malam daga ƙarshe ba gari ɗaya suke ba. Malam, da ya ƙarshe dai mutumin nan ya zamanto waya ma tana gagara a tsakaninsu balle ya zo. Sannan duk lokacin da ta tambaye shi batun auren nan, sai ya ce mata yana son zuwa, amma ko ya ɗauki mota zai zo garin da suke sai ya ji ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
To shine take so malam ya ba ta shawarwari yadda za ta shawo kan al'amarin, sannan kuma ta nemi addu'a daga ƙarshe.
Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato dama wannan ba wai abu ma daɗewa ba ta yi aure ba, wani lokaci yakan faru ko ya zamanto ba wanda ya fito, ko kuma waɗansu suna shakkar cewa shin anya ko za su iya riƙe ta, ƙila idan ya zamanto wancan mai hali ne ko kuma yanayin kyawawan ɗabi'unsa ko wani abu makamancin haka, ko kuma wani dalili misali kan cewa na yanayin bambanci da ake samu na yanayinta da waɗansu abubuwan ko kuma 'ya'yanta.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To idan kuma waɗanda suka fito ɗin, wanda ya kamata iyaye abin da ya kamata su yi irin su ɗau layin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, cewa su nemo wa 'yar tasu, ba su ce mata a'a kin ƙi ke aure ba.
Mm. Na'am. Mm.
Dan da yawa daga cikin waɗanda ko aka sake su ko kuma mazajen suka mutu suna fama da irin wannan tsangwamar kan cewa sun ƙi su yi aure.
Mm. Na'am.
Waɗansu kuma ba a fito ba ne. Ko wadda take gaya mun take cewa ta fi shekara 5 ba wanda ya zo ya ce mata ƙala, ko da wasa ko da gaske.
Mm. Mm.
Kaga wannan ba abin ka zarge ta ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala bai turo mata ba ne.
Mm.
To idan iyaye suka ga irin wannan sai su yi bi layin Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Na'am.
Suka ga cewa layin Sayyidina Umar shine kamar yadda Nana Hafsa lokacin da mijinta ya rasu, kaga sai ya je ayya ya ce wa Sayyidina Uthman ko zai aure ta.
Malam, ya nashi layin yake akan? Na'am. Mm.
Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya nuna ba shi da sha'awar misali ƙarin aure a wannan lokacin. Ya gaya Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya shiru, saboda a lokacin ya ji kamar a irin zancen manzo Allah ya fahimci cewa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi aurenta.
Mm.
To kaga wannan abin da Sayyidina Umar ya yi a farko din ya kamata ya zamanto waɗansu ya ta kaza da kaza da kaza wanda da ana yi.
Mm. Mm.
To ita wannan abin da ya faru din gare ta, idan waccan matar kila za ta iya faɗa da gaske take, wata kuma za ta iya faɗa kurari take da barazana da tada hankali da tada ƙura cewa ba a isa a ƙara mata aure ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To akwai wanda kuma suke yi da gaske ɗin, yanayin yadda za su shiga su fita da wajen ya za su yi su je su yi tsafe-tsafensu, ko tsubbunsu ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Na'am.
Kuma ya zamanto wannan dama kuma idan an yi auren ma Ubangiji ai ya gaya mana yufarriquna bainal mar'i wa zawji.
Mm. Wa zawji.
Kuma wannan shine wato sihir da aka fi saninsa da tiwala.
Na'am. Na'am.
Tiwala shine ko ka haɗa ka ji wani yana son wata, ko kuma a raba wani ya ji ya tsani wata a irin wannan.
Mm.
Kwatsam ana zaune lafiya ana neman auren sai kawai mutum ya ji kuma ya tsani wadda yake nema.
Wacce yake nema. Na'am.
Ko kuma misali bayan da ba a ƙaunar juna sai iyaye ko waɗansu abubuwan ko ita ko shi wani ya je yi sai ji kuma a duniya ba wanda yake ƙauna sai wannan.
Mm. Mm.
Ana yi kuma Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa ana yi kuma wannan yana tasiri.
Na'am.
Amma wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, da izinin Allah.
Illa bi idhnillah.
Allah ya sahale wa waɗansu za su iya wannan shirkar babin su shiga wannan babin.
Na'am. Mm.
Idan ya zamanto waccan matar ta yi ko ba ta yi ba, yana da hatsari sosai a fara zargin cewa watakila ita matan nan da ta furta wannan maganar ita ce ta yi, domin danganta ta ne da yin sihiri.
Mm. Na'am. Mm. Okay, na'am. Mm.
Shi ko sihiri in ka ɗauke shirka, sihiri ne yake biyowa, domin a cikin sihiri akwai wani gutsire na shirka a ciki.
Mm. Na'am. Mm. Na shirka. Ƙwarai.
Kaga idan an ce kawai ba tare da an tabbatar da yaƙinan ita waccan matar ce aka tuhume ta, to kaga an tuhume ta da babban laifi, ya fi laifin ƙazafi.
Aka tuhume ta kawai. Mm. Na'am.
Ya fi laifin ƙazafi. Saboda haka kar a yi saurin cewa ita ta yi, wataƙila ta faɗa ne sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara wannan abin ya faru.
Mm. Barazana. Mm. Mm.
Alayi hal abin da zai zamanto shawara gare ta da shawara gare shi.
Mm.
Ita gare ta shawarar ba ta da yawa, amma shi gare shi inda a ce zai iya karɓa shi ne ya ƙoƙari ya warware, inda ana ba wani sihiri da baya warwarwa.
Mm. Na'am.
Ya zamanto ya lizumci karanta ayoyin da malamai suka yi magana cewa ana warware sihiri da su, la'allahu sai ga cewa wannan abun waɗanda kuma suke misali da wankan magariya da waɗansu abubuwan, shi ma ya zamanto ya lizumta har ya zamanto wannan abun ya iya karyewa a tare da shi.
Mm. Mm. Mm.
Ita kuma ba ta da komai, ba ta da wani abu, sai dai kawai ta yi luju'i zuwa ga Allah, wani ta koma ta riƙe Allah kan cewa Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya kaddara shi ya fito kuma ta ji kamar tana so, amma ba lallai ya zamanto shine alkhairin ba, sai Allah ya musanya mata da wani wanda ya zamanto ya fi.
Na'am. Na'am. Alkhairi, na'am.
To abinda ni zan ba ta shawara a nan shine ta lizimci yin addu'a.
Na'am malam.
Kuma addu'a nan mukan ce idan da mutum zai iya tashi lokacin addu'a ya zamanto ya yi a ƙarshen dare waqtus sahar, to wannan gaskiya addu'ar ba a cika mai da wannan addu'ar ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Abin da yasa kuma ba za a mayar mata ba, ita tana cikin buƙata.
Mm. Na'am.
Amman yujibul mutarra ne idza da'ahu, tana cikin ittirar.
Mm. Idza da'a na'am.
Saboda haka da ta yi addu'ar Allah subhanahu wata'ala zai saurare ta ya amsa mata, amma lokacin da ya ga ya so ya bata abin da take nema, amma kuma yanda ya dace da ita, ba lallai wanda ta nema din ba.
Mm. Na'am. Mm. Ya dace da ita, na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka lokacin sahar ɗin nan, kafin lokacin da za a ce as-salatu ta yi, inda za ta iya ta tashi ta yi wa Allah subhanahu wata'ala addu'a wannan.
Mm. Tsakanin kiran sallah na farko da na biyu kenan, ko gab da ma gab da kiran as-salatu, lokacin cin abincin sahur.
A'a, kafin a yi as-salatu, yawwa, kamar lokacin sahur, yawwa.
Mm.
Sannan kuma a ciki in za ta iya yin addu'ar ta yawaita yi a cikin sujjada, ta yi sujjada mai tsayi, ta yi wa Allah kirari da waɗannan addu'o'in da Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar ismullahi al-azam bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ta yi wa Allah kirari da wannan. Wa as'aluka bi annaka antal wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am. Na'am. Mm.
Sai zamanta kuma sai ta faɗi buƙatarta, kuma ta zama tana da yaƙini cewa Allah ya amsa.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Saboda waɗansu sukan yi sai su rinka cewa to bari in gwada Allah.
Mm.
To shi ko Ubangiji ba a gwada shi, ba a gwada shi.
Na'am. Jalla sha'anu. Na'am.
Saboda haka wannan ni abin da zan bata kenan shawara, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya fito mata ya warware wannan matsalar idan ya zamanto shine alkhairi, ko ya fito mata da wani wanda ya fi mata alkhairi a zamanta na duniya na lahira baki ɗaya, da ragowar waɗanda suke cikin irin wannan yanayi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu agaji da taimako na gaggawa wanda za su fita daga cikin wannan damuwar tasu.
Amin. Amin, Dakta, Allah ya saka da alheri. Yau masu kallo, insha Allah bayan wannan tambaya ta farko za mu buɗe muku layin waya domin ku shigo ku yi tambayoyinku. Haka zalika kuma nan ba da jimawa ba za mu ɗan duba wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo ta layin mu na WhatsApp. Kamar da yadda aka saba, domin kira kai tsaye a cikin shirin, waɗanda za su kira daga Najeriya za su kira lambar mu ce mai 09028888835, ga ta nan a gaban akwatin talabijin. Wanda za su kira daga ƙasashen waje sai su saka 3490 28888 835. Sai mun ji daga gare ku. Abun fata shine ga wanda ya yi nasara wayar shi ta shigo, ya yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin don mu ji shi da sauri, shi ma ya ji mu da sauri, mu samu mu yi magana da shi. A duk lokacin da ka ce sai ka ji muryarka ta TV, so ka ƙara jan lokaci. Maimakon a shigar da waya shida bakwai, sai ka ga da ƙyar za a iya shigar da huɗu biyar. So don haka da fatan za a ba mu haɗin kai domin samun mafita. Dakta, akwai wata tambaya har yanzu da take da tsayi wadda wata baiwar Allah ta yi, duk da a cikin shawarar da muka bata in zai yiwu ta zo ne a haɗa ta da dakta, amma dai ta nuna buƙatan a ɗan karanta.
Na'am. Na'am.
Dakta, ita wannan baiwar Allah ta ce tun tana ƙarama wani a unguwarsu ya dinga, ba ta wuce shekaru da take lissafa, ba ta wuce shekaru 7 zuwa 8 ba,
Na'am.
wani mutum a unguwarsu sai yake sa mata hannu a al'aurata ko a jikinta, wanda farko dai bata ma fahimci cewa wani mummunan abu ba ne. Daga bisani shi dai wannan mutumin ta ce mahaifiyar tana da tsanani, ta taɓa aikenta da kuɗi da bai wuce naira 300 ba, ta zidda wannan kuɗin, uwar ta yi mata alkawarin tsinuwa kan za ta tsine mata. So gudun wannan, bayan ta fara wayo kenan, gudun wannan wani lokaci an aike ta da wasu kuɗin, matsala ta sake faruwa, take kuka a unguwa, shi wannan ya ganta ya nemi cewa zai bata wannan kuɗin kuma zai lalata ita, yadda da shi.
Ta yadda da shi.
To malam, ta ce abin yana damunta sosai, ta zo ta yi aure babu wanda ya sani, amma abin yana damunta sosai, sannan yana sa ta hali na firgici haka. So malam, me za ta yi don ta samu sauƙin wannan al'amari?
To wannan yana faruwa waɗansu da yawa, wanda a waɗansu ƙasashen ma yana ɗaya daga cikin dalilan onosa. Onosa shine su ƙi yin auren gaba ɗaya don kar daga baya a gano cewa kamar wani ya taɓa wato kusantar su.
Na'am.
Daga nan sai matan masu ƙi yin aure gaba ɗaya har su bar duniya saboda wannan ƙuncin da shiga damuwar da suke.
Na'am.
Kuma misali take jin wani lokaci ta ji gabanta ya faɗi ko ta ji tashin hankali, wannan yana nuna alamar cewa tana tuna Ubangiji ne subhanahu wata'ala, kuma wannan babban al'amari ne.
Na'am.
To amma ta sani kan cewa babu wani laifi da mutum zai yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zamanto kuma wannan laifin har ya zamanto yi nadama, ya zamanto ya tuba ya yi waye, kuma wannan laifin ya rinka binsa.
Na'am.
Domin shi shaiɗan abin da yake so ya zamanto ta rinka tashin hankali, domin zai iya janta wani abu, wani kuskure wanda kuskure ne. Waɗansu matan suna yin sa cewa tashin hankalin ya ja har su je su gaya mijin cewa da fa kafin ka aure ni ai na taɓa yin lalata.
Na'am. Hali kaza.
To kuma wannan mazaje da yawa ba sa iya jurewa, sai zamanto sun saki shi.
Subhanallah. Jurewa.
Kuma abin da Iblis yake so kenan, ya zamanto a raba wannan auren.
Mm.
Saboda haka abin da zan ce mata shine a nahiyar shari'a ba ta da komai.
Mm. Mm.
Misali da ta tuba daga wannan laifin, kuma bayan tuba da ta yi gashi wannan nadamar tana binta, farko kenan.
Mm. Mm.
Abu na biyu shine idan mutum ya zamanto ya tuba, Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa zaton cewa Ubangiji ya karɓi wannan tuban nasa, ba kuma ya rinka zargi, ya rinka tunanin cewa anya kaza da saboda Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Na'am. Mm. Mm. La taqnatu min rahmatillah. Mm.
Ba a ɗebe hatso cewa Allah zai maka rahama akan waɗannan abubuwan. Kuma wataƙila wannan ya zama darasi a gare ta kan cewa sai ta kula da 'ya'yanta, kaga ba za ta yi mun tsanani irin yadda aka yi mata ba, ba za ta zamanto ta azabtar da su saboda wani ƙanƙanin abu wanda ya zamanto ya faru ba.
Mm.
Amma zancen ta rinka firgita, ta rinka shiga wani yanayi na cewa kamar wato ta yi wani laifin da Allah ba zai gafarta mata ba, wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Kamata ya ta ɗauke shi ta yawaita istighfari da waɗannan abubuwan, wannan ba laifi ba ne.
Mm.
Amma kuma ta rinka tunanin cewa kamar shi kenan ita ta yi wani laifin da Ubangiji subhanahu wata'ala babu ita babu rahama, wannan ba daidai ba ne.
Mm. Na'am.
Ba daidai ba ne saboda ko ita misali wadda ta yi lokacin da akwai mace a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabiya ce babba mai girman daraja sosai, ta yi zina, wadda ake kiranta Ghamidiyya, wadda ta yi zina ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi na yi zina, a tsarkake ni.
Mm. Na'am. Hamidi. Mm. Mm. Na'am.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so yayi ya hana, ya ce mata kawai ta tafi ta je ta tuba. Ita kuma ta ce ai ma tana ma da ciki.
Mm.
Ta haife wannan yaron da cikin, ta haifi yaro har ta zo kuma ta sake dawowa.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a zuwan da take yi lokacin da ta haife shi yana cikin zanin goyo, to in mun yi wannan ya za a yi kuma wa zai kula da shi?
Shayar da shi, na'am.
Ko ma ki je ki shayar da shi wajen shekara 2 ko shekara 2 ka ce da rabi ko wani abu nan.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana bata hanyar cewa ki koma ki tuba ga Allah. Shi yasa ya taba gaya ɗaya daga cikin sahabbai ce idan ɗaya daga cikin ku ya samu kansa irin waɗannan abubuwan, ya je ya tuba tsakaninsa da Allah, ya je ya tuba, amma ba sai ya zo yana bayyana wa mutane ba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka wannan abun tsakaninta ne da Allah, kuma Allah nan zai gafarta mata kamar an yi ruwa an ɗauke, kamar an yi ruwa an ɗauke.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka ba ruwanta da wani, ba katta ma sake gaya wani, katta ma sake tunanin cewa wai wani ma ya kamata ya ci waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma wannan damuwar ta ɗauke shi daga cikin zuciyarta, saboda da wanda ya fi kowa rahama take mu'amala, ba wani wanda zai zamanto zai mata terere ba.
Na'am. Rahma, na'am. Mm. Mm. Na'am, Allah ya saka da alheri. Wala ko wata tambaya da take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina muku fatan alkhairi daga mai sauraron ku yau da kullum. Dama ina cikin wani jarrabawa ne na rayuwa. Allah ya jarabce ni da miji mai neman matan banza har ya kai da cikin gidana, cikin gidan da har yana kawo su cikin gidan da muke tare muke rayuwa da shi. Sannan baya kunyata ko ‘ya'yana, gashi baya tsoron Allah ko kaɗan, baya son sallah. Abubuwan nashi da yawa malam, wanda sai in kai gobe ban iya faɗan su gaba ɗaya ba. Wace shawara malam zai ban dan Allah?
To irin wannan wani lokaci da zan ce misali da za a iya yin magana da ita, saboda akwai waɗansu abubuwa kuma na gefe da ya kamata a sani wanda zai iya zamantowa ya masa.
Mm. Na'am. Okay, na'am. To yayi.
Misali ba za a ce tunda misali abin ya ba ita kaɗai ba ce yanzu, ta ce
Mm. ‘Ya'yanta ƙwarai.
‘ya'yanta misali abubuwan da shiga kuma wannan kuma ko su gani su koya, ko kuma idan akwai mata a cikin su an zo auren su ya zame musu matsala ko waɗansu abubuwa makamancin haka.
Mm. Mm. Na'am. To malam bari mu amsa waya, in muka dawo insha Allah an yi saving ɗin number ta sai a nemi lokaci a bata insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Salamu alaikum malama mai Jidda.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah.
Yawa, da Allah ina so a taimaka min da namban wannan malamin da ake hira da shi yanzu.
To ki bar lambar ki a control yanzu, ki tsaya akan waya, yan control za su ɗauki lambar ki, daga baya za mu yi miki magana insha Allah.
To alhamdulillah, na gode.
To mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am, ita wannan malam kusan
Saboda haka ni ina ganin wani lokaci ba shawara bace, akwai abubuwan da kake buƙatar ka sani na gefe da na waɗansu abubuwan, sai a bata shawarar da kamata.
a sani, na'am. Na'am.
Dan yanzu misali ba a ce mata kawai ki rabu da shi ba, saboda ba a san me makomar 'ya'yan da ita makomarta da waɗansu abubuwan ba.
Gaskiya. Tabbas. Na'am.
Saboda kuma ba za a ce mata misali ok ta yi mar kaza ba, saboda ba a san yanayin wada'insa da waye ba. Wataƙila akwai waɗansu wanda za su iya zamanto su za su iya shiga cikin al'amarinta ya zamanto sun warware mata insha Allahu cikin yanayi.
Na'am. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Sai cikin tambayoyin da suke shigo mana a yanzu yanzu, wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah malam, akwai wacce ta yi addu'a a ɗakin Ka'aba akan in dai har ci gaba da zama da mijinta zai yi sanadiyar shiganta, sun yanke rubutun, shiganta wuta, Allah ya raba su ba tare da laifin komai ba. To mijin ya mutu, wai ita ta kashe shi domin mijin ba shi da aikin yi sai yake yi mata biyayya wacce ta wuce misali.
A wannan ba zancen ta kashe shi. Ai addu'a Ubangiji subhanahu wataala hanyoyi yake bi ya amsa waɗannan abubuwan. Abun ba shi da alaƙa ma da abin insha Allah.
Na'am malam. To wala bari mu amsa waya sai mu dawo kan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum malama Hauwa. Malama Hauwa, ko za ki rage sautin TV?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ki rage sautin talabijin ki ji mu ta waya.
To, alaikum assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam, bismillah.
Yawwa, malam. Salamu alaikum.
Mala yana jinki.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mala yana jinki, bismillah ki magana.
Yawwa, malam. Ina so ne a gaya mun addu'a ne da zan rinka yi wa yara ne na shirya.
Na'am.
Na'am.
Na shirya a yara.
Na'am.
Na'am.
Sannan kuma sai kuma wasu bukatu dai haka na rayuwa, da kuma lokaci yadda malam ya faɗa ya ce mutum zai tashi tsakanin alfijir ɗin nan, shine nake son ji kamar ƙarfe 3 ɗin kafin a kiran alfijir ne ko yaya?
Eh.
To za ki ji ƙarin bayani daga malam.
Lamari.
Za ki ji ƙarin bayani.
To shi kenan, na gode, na gode, Allah ya saka.
To yayi.
Amin.
Amin, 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 amin. To mun gode sosai. Ina jin malam kafin mu nisa don ya zama mun rabbaɗa bayani kan wata waya ta shigo a cikin tambayar ta yi maganan wa bil ashari hum yastaghfirun. Al ashar ɗin nan ƙarfe 3 yanzu ana sallar asuba a mafi yawan garuruwan arewa, banda arewa mai ko in ce banda arewa maso gabas.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mafi yawa sallah tana farawa ne da minti 20 ko kusa da minti 20, ƙarfe 5 kenan, 5 da minti 20 zuwa yawwa lokacin ya shiga.
Mm. 5 da minti 7 lokaci kenan ya shiga kenan. Mm.
Amma masallatan mutum da suna ƙara minti wajen 20 daga to malam kamar minti nawa za ta rage kafin sallar asuba ko kafin shigar lokaci?
Mm, mm. Yawa. Yawanci idan an ce waqtul asar, dan kar ya zamanto misali wannan lokacin ya canza kuma misali agogon bai canza ba. In mutum ya san lokacin sahur, lokacin sahur, mutum ya duba lokacin da misali masu waɗanda suke takwimi suke manufa lokacin wanda suke cewa lokutan sallah.
Na'am.
Mutum ya duba saura minti 15 shine thuluthul lailil akhir, ƙarshen thuluthul lailil akhir.
Na'am.
Babu lokaci da ya fi daraja da kima da abin nan.
Na'am.
Saboda Ubangiji ne subhanahu wata'ala da kansa yake saukowa ya ce akwai wanda zai roƙe ni wani abu in bashi, akwai wanda yake da wata buƙata in biya masa, akwai wanda yake neman gafara in.
Allah.
To a wannan lokacin har sai gari ya waye. To saboda haka mutum ya kamata ya ribaci wannan lokacin.
Allah saka alheri. Na'am, na'am. To za mu dawo insha Allah.
Addu'o'i kuma na maganar yarta ko 'ya'ya.
To za mu dawo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Maman Fatima daga wani gari?
Daga Yobe.
To bismillah. Akwai neman shawara ko tambaya? Maman Fatima ita ma tana jin mu ta talabijin. Ki rage sautin akwatin TV ko ki sa shi a mute sai ki magana.
A'a. Daga Yobe.
Duk mun ji wannan ɗazu. Ki sa TV ki a mute sai ki tambaya ko neman shawara.
Ina waje fa, ina ɗaki, wata TV na falo.
To shi kenan, yi magana yanzu.
Wata ne take magana kai.
To ina ganin ba ma Maman Fatima ba mu take ji ba la'alla.
Hello? Ina jin ka malam.
To bismillah, to bismillah in kina ji na.
Malam, tambaya ne nake so ne. Kana zaune da mutum makwabci. To, yana riƙe da abu hakan nan, kamar dabbobi haka. To, sannan abun yana takura maka.
Na'am.
Ka yi magana, kana so ka yi magana, kuna dai zaman lafiya haka. Amma abubuwan da yake kiwon yana takura maka. Ka yi magana ma mai gidanka tunda ba zaman kanka kake yi ba. Kar kai ka yi magana a ɓacin rai ya zama damuwa. To shi kuma bai damu ba. Shin yanzu a yi magana ne ko in yi haƙuri a ci gaba da zama haka?
To makota da ake ga gida ga gida ko kuma dai abokiyar zama ce da ake gida ɗaya?
Gida ɗaya. Eh, gida ɗaya ake.
Abokiyar zama ce?
Abokiyar zama ce ko kuma kowa zaman shi in ki ba haya ne?
A'a, haya ne.
To insha Allahu za ki ji shawaran da malam zai bayar.
Eh.
Za ki ji shawaran da malam zai bayar. Mun gode sosai.
Na gode.
Na'am, to mun gode sosai. Insha Allah. Na'am. Malam mai tambayar farko kamar dai ta yi magana ne akan addu'ar da ya kamata a ce tana ma yaranta da neman shiriya. Hakan ya tana ma akwai bayar da ta rubuto tambaya a filin Ku Bani Shawara sau biyu, take cewa ƙaninsu ya finjiri kuma yaro ne ƙarami da ko balaga bai yi ba.
Na'am. Na'am.
Halin da yake ciki shi ya sababa wa mahaifiyarsa hawan jini har ba ta son ta gan shi.
Subhanallah.
So a lokacin sai nake ce mata da ya kamata ba mahaifiyar ya kamata a ba shawara. Duk da ya mace tana ƙoƙarin ɗaukan ɗawainiya, amma wani lokaci in ba tare take da su ba zai zama akwai matsala.
Nauyin.
Don haka al'umma dai suna da buƙatan duk wata shawara da za ta taimaka wajen shirya yara. Bari mu amsa wannan waya sai mu zo mu samu wani abin da za a faɗa musu. Malama Aisha daga wani gari?
Daga Kano, Nigeria.
To bismillah Malama Aisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
Malam, ina muku fatan alkhairi kuma Ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Amin, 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 amin.
Na'am.
Tambaya na a nan shine, menene hukuncin namijin mijin da idan matansa suna faɗa, ɗaya na cutan ɗaya,
Eh.
baya iya ya sulhunta, sai ce kowa ta yi abin da ta ga dama, ko kuma in ɗaya ta cuci ɗaya ta rama, in ba za ta iya ramawa ba to kuma ba ruwan shi. Kai kuma kana ganin haka bai dace ba.
Amma yana rabawa wani lokaci?
Yasa ina so a yi mai menene na?
Yana raba faɗan wani lokaci?
Baya rabawa. Kawai ɗaya za ta iya ɗaukan waya ta zazzage ka, ta ci maka mutunci, shi kuma sai ya ce ka yi abin da ka ga dama kawai, in ka ga dama ka rama, ba shi da wani mataki da zai iya ɗauka.
To, aha, ci gaba.
Kai kuma hakan yana damun ka.
Na gane.
Shine nake cewa to kai in ka ɗauki mataki.
Sannan ma kuma kaman yayi ƙoƙarin, afuwan malama shi, kaman yayi ƙoƙarin raba wajen zama, ko wata tana wata anguwar daban ko wani gidan daban, wata tana wani gidan daban.
Eh, ba wajen zama ba ɗaya ba ne.
Na'am, na'am.
Kowa wajen zama.
To ai wayar ta katse, amma kusan tambayar ta fito, kusan na san malam bai wuce abin da za a tambaye ta ba ko a haɗe ake waje ɗaya. Sannan ta yi tambayar da sigar fatawa, amma tabbas abin yana buƙatan shawara ne insha Allahu.
Shawara.
To ina ganin za mu iya tsaye da wayoyi haka, bayan mun amsa tambayoyin da suke hannu sai mu sake buɗe waya. Malam, dangane da shiryar yara, addu'a da kuma shawara.
Na'am. Yawwa. Wato na farko ya kamata iyaye su fahimta, uba da uwa gaba ɗaya, musamman uwa.
Na'am.
Wani lokaci wato garin a furta abu wanda abin da shine Bahaushe yake kiransa baki.
Na'am.
Baki kaga ba addu'a ba ce.
Na'am.
Ba addu'a ba ce a asalin abin da Bahaushe ya ɗauka. Amma kuma addu'a ce a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Sai ya zamanto wannan, sai ya zamanto sai ya wa mutum tasiri.
Tasiri.
Sai ya zamanto daga nan sai yaro sai ya ɗau hanya.
Subhanallah.
Ka je ka abin nan abu kaza ya same ka.
Tambaɗaɗɗe, lalatacce, watsatsen yaro.
Wannan wataƙila zagi ne ko wani abu, amma ka je wani abu ya yi ma kaza.
Eh, na'am. Isa.
Ka je ka yi ɗin, ka je ka ga kaza.
Za abin da zai faru.
Ka kamar tsoratarwa ce, amma wannan wani lokaci addu'a ce ta sharri.
So, malam, irin masu mata masu in dai kana bin su wanda zaka zama ɓarawo ko ka zama ɗan fashi.
Yawwa, to duk wannan baki ne.
Subhanallah.
Baki ne.
Subhanallah.
Shi ne abin da Bahaushe asali yake kiransa baki. To yawanci iyaye suna yi ba tare da kula ba.
Subhanallah.
Shi yasa duk abin da za mu faɗa kan 'ya'yanmu ya zamanto mun kula sosai. Sai mun kula. Saboda wa yad'ul insanu bi sharri ne du'a'uhu bil khairi wa kana al insanu ajula.
Du'a'uhu bil khair. Ajula.
Gaggawa. Mutum sai yi wa kansa mummunar addu'a saboda gaggawa. Saboda haka yara da yawa waɗansu sun zamanto sakamakon wannan gaggawar iyaye ne, saboda ɓacin rai da waɗansu irin abubuwa. Saboda haka duk abin da za ka faɗa kan 'ya'yanka, kakka yadda ka yi musu baki, baka san lokacin da za ka furta waɗannan abubuwan. Saboda haka mutum ya yi kaffa kaffa. Sannan abu na biyu shine idan ya zamanto yaro ya fanɗare, wani lokaci jarrabawa ce. Na karanta kissar wata mata tana cewa ɗanta a unguwar ba wanda ya kai shi nagarta. Wato nagarta da waye har to akwai kuma 'yar akwai maƙociyarta wanda shi kuma ɗan fitinanne ne na ƙarshe. Sai ke mamaki ya ake take sakaci da tarbiyyar ɗan nan. Har misali sai abin ya rinƙa bata mamaki, sakaci sakaci kullum sai take tuhumar waccan nan. Sai Ubangiji sai wani juyi. Ɗan nan nata ɗin nan ta yi iya abin da za ta yi, sai da ya zamanto mashayi da waɗansu abubuwan da rashin mutunci da yake wa.
Ya fanɗare.
Ya fanɗare sosai.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Zai har ita uwar ya yi mata abin da ba daidai ba.
Bai raga mata ba.
Sai da yaron nan ya shekara wajen 10 haka. Kwatsam rana ya dawo. Da daga ta yi ta yi sai ta fuskanci ashe waccan ba sakaci ba ne.
Ba sakaci.
Jarraba ce ta Allah. Sai ta koma ga Allah ta yi ta addu'a. Ta kawai bayan sai ya dawo ya kuka ya kuka, daga nan sai ya koma yanda yake da. Don Ubangiji ya nuna mata cewa fa ba ke kike yi ba, Ubangiji ne ke yin wannan abun.
Allahu akbar.
To wani lokaci sai a rinka kulawa, kar a rinka aibata 'ya'yan mutane. Ce 'ya'yan kaza, 'ya'yan kaza. Mutum idan ya ga mubtala, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi alladhi afani.
Allahu akbar.
Allah na gode maka da ka tsayar da ni daga cikin wannan abun, amma ba yin kaina ba ne. Ba yin kaina ba ne. To wannan sai ya zamanto ya taimaka. Abu na biyu kenan na faɗa.
Na'am.
Abu na uku shine yawaita yi musu addu'a. Mun taso na tuna iyayenmu suna gaya mana, musamman mahaifinmu wata wani lokaci in yana gaya mana. Zai ce ka san yadda salawatul khams suke? Cewa wajibi ne akan mu. Ya ce to kuma a dukkan tun da na fara haihuwa, dukkan sallah da zan yi sai na yi addu'a ta musamman akan 'ya'yana.
Allahu akbar.
Idan ya zamanto akwai wanda kuma yake buƙatar wata addu'a ta musamman bayan ta gaba ɗaya, sai an keɓance shi.
Sai a sake keɓe shi. Mm.
To yawanci gaskiya ba ma yi wa 'ya'yanmu addu'a, ba ma yi wa 'ya'yanmu addu'a kan cewa Allah ya zamanto ya musu albarka, ya shiga cikin al'amari.
Mm.
Dan yadda misali a da mu tasowar mu za ga duk inda za ka je ɗin, kai wannan yaron Allah ya mar albarka, Allah ya mar.
Mm. Sosai.
Yanzu ga abubuwan yana ɓata. Sai dai ka yi wa yaro abin dariya ka bashi alawa ko waɗansu abubuwa, amma da addu'ar ita ce muhimmiya saboda albarkar sai ya zamanto.
Mm. Mm.
To kuma addu'o'in kamar ita misali wannan take neman addu'a, akwai addu'o'i kamar na Qur'ani.
Mm. Mm.
Waɗannan addu'o'in guda biyu na iyali ne da na abin nan.
Mm.
Kaga rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina ɗin nan
Mm. Qurrata.
qurrata ayni waj'alna lil muttaqina imama, ba 'ya'yanta ba har jikokinta sai ya bi su, har jiko saboda zuriyarta ne.
Imama. Allahu akbar. Mm.
Za ga kowace ta tafi gidan aure ba ta samu kwanciyar hankali da ita, tarbiyyar ta ba za ta gurɓace ba. Ko ita ta haihu sai ka ji ana cewa ai alnaso ne na albarkar kakanninta.
Mm. Na'am.
Saboda haka rabbana hab lana min azwajina wadda take ƙarshen suratul Furqan, wannan addu'a ce da bai kamata ya zamanto mutum zai kasa yi a kullum ba, kansa da 'ya'yansa, iyalansa gaba ɗaya, wanda ya sabon aure ne da kuma wanda yake da 'ya'ya.
Na'am. Ƙwarai. Mm.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Min azwajina wa dhurriyyatina waj'alna lil muttaqina imama. Mm.
Addu'ar rabbana hab lana min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, wannan tana daga cikin addu'o'i tun kafin mutum ya haihu, bayan ma mutum ya haihu, mutum ya yi ta bin wannan zurriyatan tayyiba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na surat Ali Imran kenan ta.
Sai suratu Ali Imran.
Na'am.
To wannan zurriyatan tayyiba din idan ya zamanto, saboda me ma'anar tayyib?
Mm.
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Tayyibun.
To ma'anar tayyibin aka ce maka azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kaga abin da ya zamanto mafi daɗin abin da zaka ji kenan.
Mm.
A lahira ma abin da yasa aka aiko mana manzon Allah har a duniya ma, yuhillu lahum at-tayyibat.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka tsiba din ya zamanto ka samu kwanciyar hankali na abinci, na waye, na duk wani abin da kake tunani na nutsuwa.
Mm. Mm.
To wannan shine rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan tayyiba.
Mm. Na'am.
Za su kwantar maka da hankali, za su yi maka kaza. Ba kamar misali ya zamanto mutum ya haifa bayan yin addu'a sai ga ɗan ya yi masa duk bautar da zai masa, ya sa shi a makaranta, ya ƙi cin abinci dan ya ba ɗan nan, ya kaza, ya yi kaza. Daga nan ɗan kuma sai ya zo ya fanɗare masa bayan ya girma, saboda bai zamanto zurriyatan tayyiba ba. Saboda haka mutum ya zamanto ya cikin waɗannan zurriyatan tayyiba. Sannan kuma sai addu'a khas.
Na'am.
Ita misali addu'a khas kuma ko mutum ya da Larabci ko mutum ya da Hausa, ko mutum ya da Larabci ko mutum ya da Hausa.
Mm. Wajen buƙata in yaron zai yi jarabawa a mai addu'a ko in yi.
Yaron yana yi mar addu'a ya zamanto ka ware masa wannan lokacin.
Na'am. Mm.
Kuma musamman wannan lokacin da muka ce lokacin sahur, wanda Ubangiji ne subhanahu wata'ala yake sakkowa yake cewa akwai wanda yake da buƙata in biya masa, akwai wanda yake neman gafara in gafarta masa, akwai wanda yake da wani roƙo ya roƙe ni yanzu in bashi, har sai gari ya waye.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kaga lokaci ne da bai kamata mutum ya zamanto ya manta yi wa iyalansa da zuriyarsa wannan addu'ar ba.
Mm. Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa lokacin da muka fara maganar lokacin, shine mutum ya duba kamar a ce saura minti 15 ya zamanto a yi kiran sallar as-salatu, salatu asuba, manufa inda za a tada sallah.
Mm. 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 Mm.
To sai mutum ya yi wannan addu'ar a wannan lokacin. Har shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Tawus ibn Kaisan al-Yamani, ɗalibi ne na Mu'adh ibn Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
Suna magana da wani sai yake cewa to ka yi wani lokacin abin nan waqtus sahar, shi wannan lokacin.
Mm. Mm.
Sai ya ce to in mutum yana bacci fa, ya ce dama ana samun musulmi da zai bacci a wannan lokacin, amma bacci ya ɗauke shi a wannan lokacin.
La hawla. Na'am. Ce magabata sun ribaci lokacin yadda ya kamata.
A'a, su ai sun ribaci wannan lokacin. Ya ce akan samu musulmi yana bacci a wannan lokacin, Ubangiji ya zo yana ta yi maka shela, ka zo kai ka karɓa, kai kuma kawai kai baccinka.
Na'am. Mamaki yake. Mm.
Shi mamaki yake akan wannan. To ya kamata ya zamanto mu ribata, mu ribata.
Mm.
Ita wannan misali da ka ba da misali kan cewa ya ta zamanto har ta sa uwa damuwa.
Na'am. Mm. Mm.
To kamar yadda nake faɗa ne, uwar mahaifiyar ya kamata a bata shawara kan cewa abin da ba za ta iya canza ba ta sa wa kanta damuwa, ba ta da uzuri a wajen Allah har ya zamanto ta samu ta hypertension, tunda ba ta iya canza yaro ba.
Mm. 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 Mm.
Inda a ce mutum yana da ikon canza yaro, da ba abin da zai hana Annabi Nuhu ya canza ɗansa.
In canza ɗan shi gaskiya ne. Tabbas.
Yana kallonsa amma ya zamanto cikin halakakku.
Mm.
Saboda haka ashe kenan al'amarin a wajen Allah ne. Yaron nan ya fanɗare, bari in koma wajen mai shi.
Mm.
Idan ta koma wajen mai shi, ce Allah gashi na kawo maka kukansa, gyara mishi, amma ba zan iya ba, sai gyara mata.
Na'am.
Amma in ta sa damuwa, damuwa ba ta gyara barna.
Na'am. Na'am.
Damuwa ba ta gyara barna.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan a gaya mata.
Mm.
Abu na biyu shine babu abin da yake gyara mutum kamar addu'a.
Mm. Mm.
Kamar addu'a. Kuma ta tuna cewa addu'a akan daɗe akan matsalar yaro da lokaci.
Na'am.
Annabi Yusuf, ka ɗauka daga jefa shi cikin rijiya zuwa mahaifinsa ya ido da shi, shekara nawa kai?
Mm. Mm. Da yawa, malam. Da yawa.
Tun yana yaro har ya zamanto annabi.
Zama magidanci, na'am, ƙwarai aka ba shi risala.
Har ya zama annabi wajen shekara 30 ko 40.
Mm. Mm. Na'am.
Annabi Yaqub bai daina wannan addu'ar ba. Cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah.
Gaskiya ne. Ila Allah.
Damuwata da wato bakin cikin da nake ciki, Allah nake kaiwa kuka.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan mahaifiyar ya kamata a gaya mata cewa ta miƙa kukanta da damuwarta ga Allah, ba ga wani ba.
Mm.
To yayin da ya zamanto ta yi haka, sai ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya mata tanyo, zai kawo mata agaji, zai kawo mata gudunmawa a ciki ba tare sai ta rasa mata ina ya zo.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
A wani lokaci ba ya tafi daji ba, kawai sai a gan shi kawai ya dawo.
Mm. Allah mai iko.
Ya kuka, ya kuka, sai ya zamanto wani abu ya aka yi ma, sai ya ringa tunanin ya aka yi aka yi, sai ya zamanto a ɗauke.
Ya yi nadama cewa na'am. Sarki.
Wannan ba wai kawai ɗa kaɗai ba, za ga har miji wani lokaci ko mata misali ko wani abin nan.
Mm. Mm.
Mutum in ya ga yayi ya kasa, ya miƙa mai shi. Ce Ubangiji ka ban amma na kasa, na dawo maka da shi, Allah ka yi mun.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Na'am. Amma mai tambaya ta gaba take cewa ana zaman haya ne a gida ɗaya da wasu maƙwabta.
Na'am.
Maƙwabtan suna yin kiwo, sannan kiwon da suke yana cutar da ita.
Na'am.
Mijin ba mai sanya magana ba ne a komai. Ta faɗa mishi a matsayin shi na magabacinta ko jagoranta, amma bai ɗauki kowane mataki ba.
Mataki ba.
A shawarce malam, ita ta iya ma wa'annan abokanan zama magana?
Wato matsalar idan aka ce gidan haya, za ta iya yin magana, maimakon abu ya gyaru sai ya zamanto sai ya ƙara dagulewa.
Sai ya ƙara rincaɓewa. Mm.
Tunda misali ba ta iya tashin su daga wannan gidan ba, tunda ita ma zuwa ta yi, su ma zuwa suka yi.
Mm. Mm.
Kuma wanda ya ba su gidan nan bai ce musu kar a yi wannan hayar ba.
Kiwo ba. Mm.
Maimakon ya zo kuma ya zama ana zama ana gaisawa ma, alhalin ba daɗi.
Mm. Mm.
To sai ya zamanto ana zama ba gaisawa ko ba daɗi. To wannan ya fi zafi.
Mm. A ɓata biyar, a ɓata goma biyar bata gyaru ba.
Yawa goma.
Na'am.
To gara wani lokaci ta yi shiru, ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya mata magani ta wata hanyar. Amma kar ta shiga, saboda idan ta shiga za su fara jin haushinta.
Mm. Mm.
In waɗansu ma masu irin wani hali ne, daga nan sai ma su ƙara abin da suke.
To fa.
Da gangan a rinƙa yi don an san cewa za a tunzura ta.
Dan ta. Mm. Mm.
To kuma in aka fara yi wa mutum abu da gangan, ya fi zafi akan cewa mutum ban ma sani ba nake akan kuskure.
Mm.
Saboda haka ya kamata ya zamanto tun da gidan haya ne, da roƙi Allah har Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasu.
Na'am. Mm.
In Allah ya ba su nasu, sai ga cewa shikenan ta huta daga cikin waɗannan abubuwan. Ta ɗauka kan cewa ba daɗewa za a yi ba.
Mm.
Za a tashi in Allah ya so yadda kowa kuma ya kama gabansa, a zo ana mutunci, ana zumunci da juna, maimakon ya zamanto a bata.
Mm. Na'am.
Amma kar ta shiga inda tun da shi mijin bai yi magana ba, kuma wataƙila irin waɗannan abubuwan.
Kartata. Mm. Ta yiwu shi ma ya hango irin waɗannan shawarar da muke bayarwa.
Kuma idan ya zamanto mai gidan haya ba zai iya ce musu su daina ba, to ita ma ba ta da ikon da za ta iya ce musu su daina.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam, mai tambayar mu ta ƙarshe da muka amsa ta waya, ba sai na maimaita suna da gari ba, take cewa malam, ya za a yi da mijin da idan matan shi suna faɗa sai dai ya zira musu ido, ko kuma babban ƙoƙarinsa ya ce ke ma ki ɗauki matakin da kike ganin ya dace.
Ba shiga.
Take faɗa kamar a sigar tambayar ta nuna cewa ba a gida ɗaya suke ba, ana wajaje daban-daban. Wani lokaci akan yi abin ne ta waya, amma ko abin ya dawo kunnen shi ba wani mataki da yake ɗauka, sannan baya ma raba faɗan in ana yi.
To wataƙila ina ganin
Da wayar ta katse kafin a mata tambayoyi na so a ce.
wato ina ganin ba wannan ba abu ne da za a ɗora masa ba. Tana iya yana da wataƙila waɗansu tajriba, experience wanda ya zamanto marar daɗi kan cewa ya shiga.
Mm. Mm.
Saboda da zarar ka shiga cikin raba rigima, wani lokaci sai a ce ka ɗau ɓangare.
Eh malam, suna cewa namiji munafiki kai tsaye ma saboda.
To wannan idan ya zamanto ya taɓa yin haka suka faɗa masa, idan ya janye ba zai ƙara dawowa ba.
Mm. Mm.
Ba zai ƙara shiga cikin waɗannan abubuwan ba.
Mm. Mazaji. Na.
Akwai kuma waɗanda ba haka ba ne, sun san cewa wance abin da take ba daidai ba ne, ita take zalunci.
Mm. Mm.
Abin da ta yi ba daidai ba ne.
Na'am.
To amma in aka yi mata magana, abin zai daɗa kwaɓewa. To sai bari cewa haka Ya bari cewa ita waccan ya kamata ta kwata.
Ta ƙwatan makanta.
Idan ta yi nan gaban an ce mata ke yi mata, ba za ta yi mata ba.
Mm. Mm.
Misali kuma wannan abin ba bako ba ne. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, manzon Allah yana ɗakin Nana Aisha.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Nana Zainab ta zo, tana da yanayin wani lokaci fushi, ta zo ta rinka magana.
Mm. Mm. Mm.
Nana Aisha radiyallahu anha sai ta kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta kalli Nana Zainab radiyallahu ta'ala anha.
Mm.
Tana neman ta ce manzon Allah, shin akwai alamar cewa rama?
Mhm.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna alamar cewa ko kirama ko kar kirama ba.
Na'am.
Amma dai ta fuskanci cewa inda za ta rama, tunda ba zai ce mata kala ba.
Ba zai hana. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ita ma sai ta kama. Wannan Nana Zainab ta yi, sai ta karɓa. Har sai da ta sa Nana Zainab ta yi shiru kan magana. Da ba dai dura ashir ba ne kamar yadda ake zato.
Mm, na'am, na'am.
Sai da ta yi shiru. Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ce yar Siddiq ce. Fa Nana Aisha ce za ta iya kwatar kanta dama. To misali da ya shiga zai zamanto wataƙila za a ce ya karkata zuwa ga abin nan ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka wataƙila shi mijin wannan ya kalla.
Mm.
Ya kalla. Kuma idan ya zamanto a waya ne, ai idan an ga wayarta, mutum yana da hanyoyi da yawa.
Na'am. Mm.
Hanyoyin da mutum yake, wato wani lokaci zai cusa baƙin ciki ko damuwa.
Mm. Sai a tuttoshe.
A bugo sai mutum ya ɗauka, in har lallai sai ya ɗauka kenan.
Mm. Mm.
A gama magana gaba ɗaya,
Karkatan. Na'am.
mutum bai ce ƙala ba, bai mai da ansar komai ba. Bayan an gama, mutum shi kenan ya ce abin nan magana ta ƙare, to shi kenan.
Mm. Mm.
Mutum zai iya cewa sadaka Allahu azim ko wani abin nan. Man ba yana nufin Allah da ya yi gaskiya, kawai ya kashe waya tafi.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan ya fi wa mutum bakin ciki akan cewa ya rama.
Mm.
Saboda yana daidai da kamar yadda wannan ɗaya balaraben yake faɗa, yake koya mana yadda ya kamata mu yi mu'amala.
Mhm. Na'am.
Shi hanya ce take wucewa da shi.
Mhm.
Kullum zai wuce. To akwai wani mutum la'imi mara kirki da ya zo wucewa zai ya rinƙa yi mar ya da magana ba'a zagi.
Mm. Mm.
Yana ishara ga wannan shi wanda zai wuce din kullum.
Mm. Mm.
Mutane sun sani cewa shi yake yi. Lokaci har sai a dinga ce wani fa da kai yake.
Mm. Irin sahabaicin da yake da ya san da wake.
Duk an san da shi yake, ai wanda ya zagi ne a kasuwa.
Mm. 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 Ya san da wanda yake.
To shine sai yake cewa a cikin baitin, ya ce walaqad amurru alal la'imi yasubbuni. Ya ce nakan wuce ta wajen wani mutum la'imi mara kirki, yana gaggaya min baƙaƙen maganganuwa. Sai mutane su rinƙa yawan magana, wani wani yana ma magana fa. Fa amurru aqulu thammata la ya'nini. Dan haka zaka ce wa kaji fa abin da yake faɗa. Sai in wuce in ce a ba fa da ni yake ba fa. Ku ne kuke zaton san ba da ni, amma ni na san shi ya san da ni yake. To wannan yana ya sai ya sa mutumin shi kuma baƙin ciki da damuwa sai ta ƙaru a kansa. Tunda ai an bugo ne don a ɓata wa mutum rai.
Mm. Mm.
To idan ko mutum shi ya zamanto ya mayar da abin cewa ai ba da ni ake ba, to wannan sai ya daɗa tunzura wancan, sai ya daɗa ɓata.
Na'am. Mm.
Amma ba komai ba ne namiji zai shiga ciki, ba komai ba ne zai zamanto zai nasiha.
Na'am. To ni a nan malam kuma sai nake fahimtar har yanzu duk da wayar baiwar Allah ta katse. Kamar su mata idan haka ya faru akwai shawarwarin da za a ba su ya zamanto za su iya sulhunta tsakaninsu ko kuma su nemi wani mai sulhun daban ba shi mijin nasu ba. Dan na ga kamar akwai son sulhu a al'amarin ni yanda nake fahimta.
Idan ya zamanto ɗaya tana son sulhu, ɗaya ba ta son sulhu, sulhu baya yiwuwa. In yurida islahan, haka Allah ya ce, su biyun ɓangarorin sai suna so, su biyun suna son sulhu,
Ok, sai duka ja. Eh, tabbas. Mm. Na'am.
suna son sulhu zai zamanto.
Mm.
Kuma wannan hanyoyin da na faɗa ɗin hanyar bin sulhu ne.
Na'am.
An faɗa ban tanka ba yau, an faɗa ban tanka ba gobe, an faɗa ban tanka ba gobe, za a daina yi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda meye burin wannan bugo wayar?
Mm.
Saboda a tunzura mutum ne, sai zamanto bai yi ba.
Na'am.
Ko kuma mutum baƙaƙen maganganu ne, mutum ya gama gaba ɗaya ya rinƙa gaya wa mutane cewa ai ba ma da ni ake ba,
Mm. Mm. Na'am.
ai wance ta ce kaza da kaza kan ce ba da ni take ba, ai ni muna nan muna zaman lafiya da ita da waye waye. Wannan ya fi kawo sulhu akan cewa ka zo ka tattara su, ka zo ka zauna tare da su, ka zo ka ce ke faɗin laifin, ke faɗin matsalolinki.
Na'am. Ke ma ai ta maimaita magana ɗin.
Baya warware sulhu fil galib.
Mm.
Abin da ya kamata shine wancan ya nuna cewa ba haka ba ne.
Shikenan.
Shiru ya shiru ya shiru ya shiru, ai ta faɗa,
Mm. Shi mai yin sai ya gaji.
sai ya gaji, sai ya ce wannan tana mahaukaciya mata mai da ni, sai ta daina.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma ya zamanto idan mutane sun ɗauko magana, kin ji wancan abin ta faɗa, ce ba da ni take ba, ai ni muna zaman lafiya da ita, ko jiya ma mun gaisa, ko jiya mun yi kaza. To wannan shi ma zai zamanto babi ne na sulhu, saboda tana yi ne dan ya zamanto ta ɓata ta, sai ta ji kuma ita akasin haka. Ai idfa billati hi ahsan.
Sosai. Na'am. Fa idan na'am.
Idfa bil duk waɗannan guda biyu, idfa billati hi ahsan, kakka mayar da mummuna din, mayar da abin da yake ka annahu waliyun hamim.
Natija fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Kaga an yi sulhu amma ba a zo a zauna ba, saboda wannan traditional hanyar cewa sai an zo an zauna wani lokaci da yawa baya kawo, baya haifar da
Gaskiya an yi sulhu tabbas. Na'am. Na'am. Eh na eh. Ka sai a je wajen mai anguwa a tashi sai ya ce ba sa ganin kimar shi.
shi wasu.
Gobe an ce iyalan wane ce ba zai shiga ba. Wani lokaci har DPO malam duk abin da ya ba daɗin ji ne.
A je wajen Hizba.
Kuma a kasa kuma warware abin da ake so din.
Yawa. To wani lokaci mutum zai zamanto ya tajahuli, eh, kamar bai san ana yi ba, sai abin sai ya mutu.
Shikenan. Na'am. Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam za mu ƙara buɗe waya ko da waya ɗaya ce mu shigar a ɗan lokacin da ya rage mana, da lokacin bai da yawa. Sai dai kafin nan mun buɗe tambayar Malama Amina Mustapha ta Neja, wadda take cewa matar da ta je Ka'aba take cewa idan mijin zai zama sanadiyar shiganta wuta to Allah ya raba su.
Ya na.
Mijin ya rasu, to wai ita ce ta kashe shi.
Ba ita ta kashe shi ba. Ubangiji subhanahu wataala kila in ya karɓa addu'ar ta cewa wataƙila mutuwarsa ba zai zamanto sababin shigar ta wuta ba, saboda wataƙila za ta iya yin wani abu ba daidai ba ya zamanto ta shiga. Sai Ubangiji ya karɓa lokacin sai na yi, Ubangiji kuma ya ɗauke shi, amma ba ita ta kashe shi ba. Babu zancen kisa a nan, saboda ita abin da ta roki Allah ai alkhairi ɗayan biyu ne.
Na'am.
In ya zamanto alkhairin shine ya zamanto ba in za su ci gaba da zama za ta shiga wuta, to Allah ka kare ni daga wannan. Idan kuma ba haka ba ne, Allah ka yi min maganin abin ta hanyar kaso, Ubangiji kuma zai iya ɗauke abin nan ɗinsa.
Na'am.
Ai kamar misali ɗa ne da mutum zai faɗa, dan mutum ya ce to wannan ɗan Allah inda alkhairi a cigaba da ban mun shi, kuma ba haka ba alkhairi Allah ka karɓe mun shi.
Na'am.
To sai a ce misali mutum ya kashe ɗansa, ba wanda zai faɗa mara wannan addu'a.
Na'am. Na'am, Allah ya saka. Da malam tambayar ta biyu take cewa malam a shawarce zan iya dukan yaro maraya domin ladabtar da shi saboda tarbiyya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bari mu amsa sai mu dawo mu dora.
Da fata an yi ni lafiya.
Alahi alimi alhamdulillah.
Mune ma malam, mune masu barka.
Na'am, barka dai.
Malam, abin da nake son na abin na sani dai haka.
To Ummu Rahana daga wani gari?
Wai wane limit ne ya kamata a ce yarinya ta daina wasa da babanta haka? Saboda yara ne sun taso yawanci da mazan da matan haka dai.
Na.
Irin sun fi wasa da babansu in ya shigo, to kai kana kwaɓa yarinya ne saboda rayuwar yau da gobe za su makaranta ko wani abu ko dangin uban wani yadda suke wasa da babansu a ce haka za su ta wasa da wasu mazan waje. To yarinya irin kamar a ce 5 years, 6 years haka. To shi ne nake neman shawara, wani limit ne ya kamata yarinya a ce ta daina irin wannan wasan dai haka.
A tsaye.
Shi ne nake son malam ya.
To ma. To mal Ummu Rahan da mun so mu ji gari, kin san wata yana taimakawa wajen sanin shawarar da za a ba da.
Okay.
Garin da aka bugo waya.
Eh.
Na to shike daga
Daga wani
Ban ji ba sosai.
wace jiha? Daga wace jiha? Daga Kaduna kika ce ko Kebbi?
Daga Niamey.
Ok, daga Niamey, jamhuriyar Nijar. To insha Allahu, insha Allahu.
Mm.
Yayi abin da yasa na matsa gari na fahimci ba daga Najeriya ba ne wayar, amma ina ganin la'alla mai rubutu ya rubuta a Najeriya. A malam ina ganin ita wannan mu amsa shawararta, yaro ne maraya a hannu ake son tarbiyyantar da shi, kuma abin zai iya kawo ga sai an yi duka.
na dukansa idan ya zamanto da manufar ladabtarwa, dukan da shari'a ta yadda, wannan ba laifi ba ne, ba wanda ya ce ba za a doki. Kamar yanzu misali ya tafi makaranta ne, ya tafi makaranta allo ko kuma ya tafi makarantar islamiyya, in duka abin duka ya kama shi ba za a ce ya doki maraya ba. Ba wai wani hukunci ba ne am da za a ce ba za a doke shi ba.
Gaskiya ne.
A in da babu ladabtarwa sai a ladabtar da shi a cikin waɗannan abubuwan.
Na.
Ta doke shi kuma a gida ko ta doke ta, wannan ba za a ce ta zalunci maraya ba. Saboda haka wannan babu laifi a ciki. A game da ita wannan mai tambayar a cewa in dai mahaifinsu ne, in dai mahaifinsu ne ba zargin sa ake ba.
Na'am. Na'am.
Dan yanzu mun zo mun shigo wani zamani da za ga cewa watakila ana zargin uba yana abin nan. To babu laifi uba ya ci gaba da wasa da yarsa har zuwa lokacin da za ta girma, babu wani abu, saboda asali shi muharraminta ne. Muharraminta ne, zai wasa, zai iya yin wasa, za su iya wasa, za su iya abin nan.
To amma akwai wasan da kuma zai zamanto ba irin sa, misali ba su yi wasan runguma runguma ba, ba su yi wasan kokawai kokai ba misali a ciki, saboda wannan kuma akwai taba jiki. Yayin da taba jiki tsakanin wa da ƙani ma, wa da ƙanwa ko ƙanwa da ƙani, haka idan sun kai shekara 10, abin nan aka ce farriqu bainahum fil mabaji, saboda shi ma kansa zai iya, shedan zai iya shiga cikin waɗannan abubuwan.
Ufarriqu.
To wasa wanda zai iya janyo sha'awa, wannan za a iya dakata.
Ba da shi.
Amma wasa da zai zamanto wanda ba na sha'awa ba, wannan zai iya ci gaba da wasa da 'ya'yansa mata da waɗansu abubuwan. Amma wanda ba shi ba, uba ba, wanda ba uba ba, ko da wa ne, kaga wa muharrami ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai misali, ko kuma misali ƙanin uban baffan da, ko kuma ƙanin uwar misali, to wannan mutlaƙan ba zai zamanto wani abu da zai zamanto taɓa jiki ba. Kamar misali waɗanda za su ɗau yarinya su ɗora ta akan cinya suna yi musu wasa misali, waɗannan abubuwan, duk waɗannan abubuwan bai kamata ba.
Change.
Bai kamata kuma a nuna yarinya, ya kamata a tarbiyyantar da ita cewa kar ta yadda wani ya ɗauke ta ya ɗora ta akan cinya ko wani abun, saboda yanayin yadda zamanin ya zamanto ya gurɓace, ya lalace, abubuwa suka zamanto sun tafi.
Ya gurɓace.
Kuma a da can ɗin ma ba tarbiyya ba ce ta mutanen kirki ya zamanto suna yi. Amma ragowar wasanni da za su yi, ko su yi nishaɗi, ko su yi dariya, ko su yi wasan ɓuya, ko wani abu a cikin gida, duk waɗannan abubuwan babu laifi tsakanin uba da 'yarsa, babu kuma wani abu a ciki, za su iya yin wannan wasan.
Yar carafke wani abu dai. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Ta nuna tsoron cewa idan har ya zamanto ya halatta da uban da 'yar misali su yi wasa, tsoron kada hakan kuma ya bayi zuwa ga yarinya ta ɗauka cewa kowane namiji ma za a iya wannan wasan.
Eh, waɗanda suke ba abin da ya kamata su iyayen ne kenan za su gaya mata.
To ya za ta yi ta? Ok, na'am.
Shi ne nake cewa kar su yadda a tarbiyyantar da ita.
Ok, ko da wanta ne ko ƙanin uba ko kaza, no, no.
Eh, ko da wanta ne, ko da wanta ne misali, ko da wasan goyo ne misali, in ya zamanto ta kai shekara 10 sha, ta kai shekara 12, wadda daga 12 za ga cewa za ta iya fahimtar cewa wannan namiji ne a jikinta, saboda yanayin jikinsa da yanayin mace.
Na'am. Eh.
Ta fara kaiwa 12 ɗin nan, to ya zamanto a nesanta ta, saboda daga 12, 13, 14 akwai yiwuwar za ga ta fara ganin jinin al'ada.
An dakata.
Saboda haka kwata-kwata abin da zai zamanto wasa da ɗan uwanta, shi yasa na maganar wannan ɗan uwanta wanda yake shaƙiƙi ko li'abbi, ko kuma baffanta ɗan uwan babanta, ko kuma wato kawunta ɗan uwan babarta, waɗanda kaga kenan suka fi kusa-kusa, ko su ne kar a yadda su yi waɗannan saɓanin uba.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. To duk ta kusan a nan za mu dasa aya, sai kuma wani lokaci idan mun sake haɗuwa a shirin Ku Bani Shawara. Allah ya sa muku a mizanin lada, Allah ya saka muku da alheri. Masu kallo, abin da rige sai dai mashi Dr. Abdulkadir Ismail, malami a jami'ar BUK godiya, da kuma abokan aiki da suka dafa mu shirin tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi da suke kula da kyamarori, Rabiu Ibrahim su da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, Aliyu Muhammad Ibrahim da ke sada mu da ku ta shafinmu na Facebook, Ahmad Ishaq da ma Ammar Muhammad Suleiman da dukkanin masu kula da shirin. A madadin su baki ɗaya, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata. Ni